Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka,
Ta Dangi Tech 2.
ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon ga waɗanda ba su sani ba. So a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani yadda mutum zai cike wannan program ɗin na PS, wanda wasu a gurin su sabo ne, amma kuma wannan program ɗin ba sabo ba ne, tunda tun 2019 aka fara yin sa. So yanzu haka an sake buɗe portal ɗin, waɗanda ba su yi applying ba za su yi applying, waɗanda kuma suka yi applying tun a baya za su shiga website ɗin sai su yi updating ɗin application ɗinsu. So kamar da kuke gani, da fari da mutum ya shiga site ɗin, wannan shine fuskar site ɗin, ko in ce fuskar shi wannan website ɗin, yadda da ka shiga zaka gan shi, gashi nan ps.gov.ng, wanda idan kai scrolling zaka ga gashi nan creating over 7 and 774,000 jobs, Presidential Youth Empowerment Scheme, shine PS ɗin. So wanda ga mission ɗin sannan idan kana so ka ga mission, sannan ga wajen da aka rubuta apply, sannan idan kana son wani ƙarin bayani ko in ce wasu bayanai, ga sunan sosai, ga shi nan see mission, see full history, ga shi nan abubuwa dai da dama wanda idan mutum yana so zai gani na shi wannan tsarin na PS ɗin nan. Ga shi nan in mutum ya yi scrolling zai ga abubuwa da yawa wanda zai iya tsayawa ya karanta. So amma mu yanzu za mu yi bayani ne akan yadda ake applying, ko in ce yadda ake cike form ɗin shi wannan program ɗin. So da fari da mutum ya shiga site ɗin ya kama kamar haka, ga guri nan gurin da aka rubuta apply here. So nan gurin, to nan gurin mutum zai taba, gashi nan mun taba shi. Yawa, idan ka taba gurin zai kawo ma wannan gurin again, wanda gashi nan PS application form, wanda in ka ɗanyo ƙasa again zaka ga inda form ɗin yake, gashi nan mun yo ƙasa. So ga fresh registration nan, idan mutum sabo ne wanda bai taɓa yi ba sai ya shiga shi wannan fresh registration ɗin. So gashi nan wanda shine nan ƙasa, gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan precondition for enlistment. So mutum zai iya tsayawa ya karanta, waɗannan su ne ƙa'idoji da ake so mutum ya cika su kafin ya cike wannan form. So in ka duba a ƙasa ga su nan ka karanta abubuwan, ba wasu masu wahala bane, mutum zai yi scrolling ne ya karanta. So da zarar da fara da ka gama karantawa, so sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta name, sai mutum ya sa sunansa nan gurin kenan, sai mutum ya sa sunansa a nan gurin. Nan kuma sai mutum ya sa middle name idan suna biyu ne da shi, nan kuma last name, sunan kaka. So idan sunanka guda uku ne, sai ka sa sunan kakanka a wannan gurin last name din, sunan babanka gurin middle name, sai kuma sunanka a gurin first name. So sai ka yi ƙasa sai ka cike gender, ga guri nan da aka sa male da kuma female, sai ka zaɓi wanne ne a kake a ciki. Idan male ne, kai namiji ne, sai ka ticking ɗin wannan male, idan kuma female ne sai ka ticking ɗin female. Sai kuma marital status, shi kuma sai mutum ya shiga nan sai ya rubuta, idan yana da aure sai ya rubuta married, idan kuma bai da aure ya rubuta single, idan kuma divorce ne sai mutum ya sa. Sai nan ƙasa kuma mutum zai sa phone number ɗinsa, ga guri nan da aka rubuta telephone numbers, sai mutum ya shiga ya sa number wayarsa. Sai ƙasa kuma gashi nan validate wannan valid email, sai mutum ya shiga ya sa email address ɗinsa a nan gurin. Nan kuma sai mutum ya shiga ya ƙara yin confirming, ya ƙara sa email address ɗin. Sai kuma full residential address, sai mutum ya shiga nan gurin ya sa address ɗinsa in full. Yawa, daga nan sai mutum ya sa telephone number ɗinsa, ga guri nan da aka rubuta telephone number, sai mutum ya sa number sa. Sai ya yi ƙasa sai ya sa email ɗinsa a cikin nan gurin, sai ya ƙara yin confirming na email ɗin. So bayan nan kuma sai inda aka rubuta full residential address, sai mutum ya sa full address ɗinsa a nan. Sai mutum ya yi ƙasa kuma ga gurin nan da aka rubuta form of identification, sai mutum ya zaɓi ID ɗin da yake da shi. Ga driving license nan, ga international passport, ga voters card, ga national ID card, sai ka zaɓi wanda kake da shi. Kamar a misali kana da national ID card, sai ka yi ticking ɗinsa haka. Nan kuma sai ka rubuta number sa, wato identification number, number da take jikin national ID card ɗin. So in ka yi ƙasa kuma sai gurin da zaka rubuta state of origin, sai mutum ya sa state ɗinsa a cikin nan. Sai mutum ya yi ƙasa sai ya sa local government ɗinsa.
Sai mutum ya yo ƙasa, sai ya sa sunan ward ɗinsa. Sai mutum ya yo ƙasa, sai ya rubuta kuma state of residence, wato a state ɗin da yake da zama. Za ku ga wani lokacin mutum ga state ɗinsa na haihuwa, amma kuma yana zaune a wani state. To sai ka sa wannan state ne kake a zaune. Sai kuma local government of residence, sai mutum ya sa a wacce local government yake zaune ta cikin state ɗin da yake. Daga nan sai kuma your BVN, sai mutum ya sa BVN ɗinsa. Bayan mutum ya sa BVN ɗinsa, sai kuma inda zai cike bayanan bankinsa. Ga guri nan da aka rubuta name of bank, sai mutum ya shiga, sai ya sa sunan bankin da yake amfani da shi. Sai kuma highest academic qualification, sai mutum ya sa wannan ɗin da yake da shi na karatu, wato idan iya primary ne da kai, sai ka rubuta, idan iya secondary ne, idan kuma ka yi digiri ko HND, shi ma sai ka sa. Sai kuma where is your business located? Sai ka rubuta inda business ɗinka yake, wato a garin da kake business ɗinka, sai ka rubuta state ɗin. Sai kuma do you have someone other than yourself you want to empower? Second level beneficiary. So a nan kuma ana so zaka sa sunan wani ne wanda bai yi applying na wannan abu ba, kana so shi ma ya yi applying. So in kana da shi, sai ka rubuta yes, in babu sai ka sa no. So kawai sai ka sa yes, sai ka rubuta sunan wani wanda ka san bai yi applying ba. In namiji ne sai ka sa male, in mace ce kuma ka sa female. Sai ka yi ƙasa, sai kuma marital status ɗinsa, shi wannan wanda ka sa ɗin, in namiji ne, in yana da aure kai sai ka sa, in kuma bai da aure shi ma sai ka sa. Bayan ka sa marital status, sai kuma date of birth ɗinsa, sai ka rubuta date of birth ɗinsa. So sai ka yi ƙasa, sai ka rubuta lamba wayarsa. Again sai ka sa email ɗinsa shi ma, sai kuma full residential address ɗinsa shi ma sai ka sa. So bayan nan in ka yi ƙasa, sai ga guri nan da aka rubuta form of identification, shi ma sai ka sa wato identification ɗinsa, driver license ne da shi, international passport ne, ko voters card, ko national ID card, shi ma sai ka sa. Sannan sai ƙasa gashi na employment status, sai ka sa employing ɗinsa, wato idan yana aiki sai ka sa, idan kuma baya aiki sai ka sa. Sai kuma ga guri nan ƙasa inda aka ce "Are you beneficiary of any federal government empowerment program?" So ana cewa nan kuma idan ka taɓa beneficiary, wato ka taɓa samun wani tallafi na federal government kamar irin su NHIP ko kuma irin su na NIRSAL ɗin nan, in ka taɓa samu sai ka sa yes, in baka taɓa samu ba sai ka sa no. To sai ka sa wanda yake. Sai kuma ƙasa da aka ce "If yes to above, state the name of the empowerment program." In ka taɓa samu sai ka rubuta, in N-Power ne, in wani tsari ne na wani abu da na federal government ka taɓa samu, sai ka rubuta shi. Sai kuma ƙasa inda aka ce "Have you ever been convicted of any crime in Nigeria or any other country?" So idan ka taɓa yin wani laifi haka a Nigeria wanda ya shafi kotu, so sai ka sa yes, idan kuma baka taɓa yi ba sai ka sa no, ko a Najeriya ko kuma a wata ƙasar daban. So in babu kawai sai ka sa no. Sai kuma "If yes, state offense and the country." Idan kuma ka taɓa yi ko da a wata ƙasar ne ba Najeriya ba, sai ka shiga nan gurin, sai ka rubuta, sai ka ɗan yi bayanai akan laifin da ka taɓa yi. Kar ya gaza 25 word, wato kada kalmomin su gaza 25. So bayan nan in ka yi ƙasa kuma ga gurin da aka rubuta "Are you honest and law abiding?" So shi ma sai ka sa, idan kana bin doka da oda sai ka sa yes, idan kuma baka bin doka da oda ka sa no. To wannan dai duk formalities ne inda na san kowa zai sa yes ne. Sai kuma "Are you business owner?" In kana da wani business naka, shi ma sai ka sa yes or no. In kana da business ka sa, in babu sai ka sa no. Sai kuma "What business are you currently engaged in?" Sai ka rubuta wani irin business kake, sai ka rubuta sunan business din naka ana. Sai kuma ƙasa wajejen ƙarshe-ƙarshe gashi nan guri da aka ce "Pick a business below where you would like to be empowered." To sai ka zaɓi wanda business kake so a yi empowering ɗinka, wanne ɓangare ne. Ga ɓangarori nan na business, ga su kamar nan: fast food, tailoring, photography, ICT, barbing salon, beauty and fashion. Sai gashi nan dai duk sai ka zaɓa. Poultry ne, so sai ka zaɓi wanne wannan kake so. So bayan ka zaɓi wannan, kawai sai a guri ƙasa ga guri nan da aka rubuta submit application, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta submit application. So da ka taɓa shi shikenan, sai kai submitting ɗin shi wannan application ɗin. Ba shi da wani wahala kamar yadda kuke gani.
Idan kuma mutum ya taɓa cikewa, akwai ɓangare na wanda mutum zai yi updating. To, insha Allah idan muka tashi ajiye muku link ɗin, za mu ajiye muku link ɗin a description da kuma group ɗinmu na Telegram da kuma WhatsApp, wanda idan mutum ya shiga za ku ga link ɗin guda biyu. Akwai na updating, wanda ya taɓa cikewa yana so zai yi updating, sai ya shiga na updating ya yi updating. Idan kuma mutum bai taɓa cikewa ba, sai ya shiga wannan na sababbi sai ya cike. So a nan za mu dakata kan bidiyon ya yi tsayi sosai. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan kuma a sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa, musamman waɗanda ba su san da wannan abu ba, su sauri su je su cike. Insha Allah za a samu nasara sosai a wannan tsari, tunda tun 2019 aka fara yin sa, kuma an fara bawa wasu sosai, don na san wasu da yawa sun san wannan tallafi, an bawa mutane sosai. To, yanzu haka gashi na an ƙara buɗewa, in Allah yarda shi ma za a bawa mutane. So Allah ya taimaka, mun gode.